أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. A zaman da ya gabata, idan ana biye da mu, mun kawo ruwayar da suke dogaro da ita wacce Bukhari ya fitar a sahihinsa ta wailul lil aqabi minan nar, ruwayar Abdullahi bin Amr bin al-As, wacce take cewa sun zo a halin tafiya za su yi alwala, suna shafa kafansu, sai manzon Allah ya ɗaga murya ya ce musu azaba ta tabbata ga waɗannan masu wannan aiki da suke, masu barin a aƙab ɗinsu ba tare da sun wanke ba. Suka ce wannan manzan Allah yana nufin wanke ne. Wannan haka Ibn Hajar al-Asqalani ya yi sharhin hadisin a cikin sharhin da yawa Bukhari Fathul Bari, da ya zo hadisin a juz'i na 1 shafi na 213. Wannan a ruwayar su kenan. Amma shi a ruwayar Muslim, mu kalli ruwaya ɗin, shi kuma Muslim sai yake cewa haddasni Zuhair bin Harb قال حدثنا جرير قال وحدثنا إسحاق أخبرنا جرير عن منصور عن هلال بن يساف عن أبي يحيى عن عبد الله بن عمرو قال عبد الله بن عمرو a ruwayar Muslim kenan, ina so ku kalli bambance-bambancen da suke ciki. Ruwayar Muslim sai yake cewa raja'na ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mun dawo tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama min Makka ila Madina, mun baro Makka mun kama hanya zuwa Madina, kenan tafiyar daga Makka ne zuwa Madina. Hatta idza kunna bima'in, har muka zo muka samu inda ruwa yake, bit tariq, akan hanya. Ta'ajjala qaum inda al'asr, sai mutane, bai faɗi su wane ne ba, sai ya ce sai suka yi gaggawa domin me? Yin sallar la'asar. Fatawadda'u, sai suka yi alwala, wahum ujal, suna cikin gaggawa, cikin hanzari. Fantahaina ilaihim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya riske su, ya kasance wurin su. Wa aqabihim talo, aqab ɗinsu, wayannan digadigen saman zahirin kafarsu ya kasance dukkaninsu a bushe. Lam yamassahal ma, ruwa bai shafe shi ba. Wannan ita ce me? Ita ce fakara mafi mahimmanci za ku kalla wacce Bukhari bai kawo ta ba. Fantahaina ilaihim wa aqabihim talo lam yamassa halma, sun shafi kafarsu amma diddigensu ruwa bai shafe shi ba. Faƙala Rasulullah, sai manzan Allah ya ce da su, wailun, azaba ta tabbata lil aqab minan nar, azaba ta wuta ta tabbata ga waɗanda suka bar wannan aqab din nasu ruwa bai shafe shi ba. Asbigul wudu'a, ku kyautata alwala. Wannan ma babu shi a cikin me? Babu shi a cikin ruwayar Bukhari. Amma Muslim ya faɗa, ya ce da manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nar, sai ya ce musu Asbigul wudu'a, ku kyautata, ku gyara alwalanku. Muslim ya kawo shi kamar yadda Imam Nawawi ya sharhinsa a cikin juz'i na 2 shafi na 128, wanda Irshadus Sari ya yi tahmishi ɗinsa. So idan ku kalli ruwayoyin, ruwaya ta zo a cikin Bukhari da ruwaya ta zo a cikin Muslim, akwai bambancin ta'abiri. A ruwayar Bukhari da kurin sun zo sasi alwala suka shafa kafar, sai manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nar. Muka ce wannan ya saba da uslubin da manzon Allah yake magana da sahabbansa. Law kunta faddan galidan lam faddu min hawlik, da ka kasance mai tsanani mai tsauri, to duk da sun watsi sun baka. Ya kurin daga ganin sun yi kuskure zai zamanto ya ce musu azaba ta tabbata gare su. Sannan a ina suka samu wahayi, suka samu fahimtar cewa kafa shafarta ake a lokacin? Ina suka samu wannan? Da ka suka kirkira suka yi, ko ku dama can haka suke yi? Wannan ya nuna da wani abu ne da suka saba yi, domin sahabban da aka tsarkake su bai kamata su yi wani abu da ka ba, musamman kuma suna tare da manzon Allah. Bai kamata su yi aikin ibada wanda suka jahilta ba sani. Ya kamata su tambayi manzon Allah ya za mu yi alwala, ya aka yi tsawon lokaci kafin a Maka ya suka yi alwala, sannan suka yi sallar asuba ya suka yi, da suka yi sallar azhar ya suka yi, sai suka zo la'asar suka yi shafa, sai manzon Allah ya ce azaba ta tabbata gare su, ba shafa za su yi ba, wankewa za su yi. Wannan mujarradin ta'abirin hadisin yana nuni cewa dama can sahabbai shafa suka sani, domin abin da yake fidiransu suka koya, suka sani, suka ji, suka gani daga manzon Allah, shi suke aikata a lokacin kai tsaye, kuma suna tare da manzon Allah. Sannan da manzon Allah ya ce musu azaba ta tafi daga su, dole a ruwayar Bukhari, in ka ɗauki a ruwayar Bukhari, dole akwai wailul aqabi, dole mai tana da alaka muta'alliq da wani zance kafin shi. Ba haka kurin manzon Allah ya ce wailul aqabi minan nar, dole zaman to akwai muta'alliq. Ina muta'alliq din yake? Da haka a ruwayar lafazin Bukhari bai inganta ba, lafazin zai zama to gwaranci, ba za ta fita ba a ce manzon Allah ya irin wannan magana. Amma a ruwayar Muslim lafazin ya fi fita, da ya ce wailul aqabi minan nari asbigul wudu'a. Sannan ya amfani da lafazin fa antahaina ilayhim wa aqabihim talo, kafarsu a bushe, sai ya ce mai lam yamassu halma, shi wannan diddigen ruwa bai shafe shi ba. Don haka sai manzon Allah ya ce musu ga yanda ake yin shafa. Shafa ana so sai ta kawo kan akab. Ku kun yi shafa ku bata kawo kan akab ba. Dama ka kumanta Bukhari da Muslim suke suna cikin gaggawa ne. Cikin gaggawa sai suka yi shafa wacce ita manzon Allah ya koya musu, ita suka sani, amma sai ba su kai shafar ta kai kan akab ba. Manzon Allah ya ga shafar su bata kai kan akab ba, ya ce ku kyautata alwallanku, shafa ana so sai ta kai mai kan akab, saboda ga akab ɗinku nan lam ya masa hulma, ruwa bai shafe shi ba. Wannan shine bilbadaha mutum zai iya fahimta. Amma a lokacin da zaka zo ka ce a'a, wai wannan abin da manzo Allah ya faɗa ya nufin cewa wankewa za su yi ba shafa ba, ya saba wa mantiki, ya saba wa hankali, ya saba wa ta'abirin Larabawa. Domin wani abu suke daban da kamata ba za ce kai ba wanke ba shafa za ku yi ba, wanki za ku yi, domin unwani ne guda biyu muktalifain. Unwanin wanki ya saba da unwanin mai shafa, kamar yadda muka tabbatar a baya. Ba za ta yi su yi shafa ba ya ce ku kyautata alwallarku ba tare da ya musu umarnin cewa wankewa za ku yi ba. Insha Allah wannan hadisin a zama na gaba za mu ci gaba da tattauna shi, ku ji te fuskar da hadisin ɗungurgun manzon Allah yana musu magana akan cewa su kyautata shafarsu, su kyautata alwallarsu da suka yi shafa ga inda ake so shafar ta kai. Ba wai yana magana ba ne akan wankewa. In Allah ya so ya da zama na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.